Dole ne ɗan wasa Bukayo Saka ya ɗauki hutu, in ji Mikel Arteta. Arteta ya ce ɗan wasan yana buƙatar hutu kuma dole ya tafi, ko ya je tare da budurwarsa ko iyalansa ko ya tafi shi kaɗai, duk dai yadda ya zaɓa, amma ya kamata ya huta na ɗan lokaci. Ƙungiyar Barcelona ta yi asarar maki 2 a karawarsu da ƙungiyar Getafe yayin da aka tashi wasan da ci 1-1 a daren jiya. Ɗan wasa Robert Lewandowski bai kai hari ba ko guda ɗaya da ya kai ga manufa a wasan. Yayin da ɗan wasa Pedri kuma ya lashe kyautar Man of the Match. Ko da aka tashi wasan, Pedri ya ce salon wasan yaran ya dogara ne da ɓata lokaci. Hansi Flick kuma ya ce shi abin baya damun shi duk da rasa makin da Barcelona ta yi a wasannin bayan nan. Ya ce sabida yin nasara a La Liga yana da wahala. Sam ba abu mai sauƙi bane cin La Liga, in ji Hansi Flick. Bayan doke ƙungiyar Borussia Mönchengladbach a jiya, ƙungiyar Bayer Leverkusen yanzu tana da nasarori 12 kenan a jere, yayin da ƙungiyar Leganes kuma ta doke ƙungiyar Atletico Madrid bayan samun nasara a wasanni 16 a jere. Ƙungiyar Arsenal kuma ta yi kunnen doki a wasanta na jiya daga jagorancin ci 2-0 har minti na 59 zuwa ci 2-2 a ƙarshen wasan. Ɗan wasa Neymar Junior ya ce mafi kyawun ɗan wasa da ya taɓa buga wasa tare da shi banda ɗan wasa Lionel Messi da kuma ɗan wasa Luis Suarez, ya ce ɗan wasa Marco Verratti ne. Ba a sa ran ɗan wasa Riccardo Calafiori zai dawo daga jinya a ƙarshen wannan makon, a cewar Mikel Arteta. Babu wani ɗan wasa da ya fi ɗan wasa Amad Diallo zura ƙwallaye a Manchester United a gasar Premier League a wannan kakar, zura ƙwallaye shida da bayar da taimako shida. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan suna shirin kammala yarjejeniyar ɗan wasa Kyle Walker daga ƙungiyar Manchester City. Da aka tambayi Hansi Flick ko zai hutar da ɗan wasa Pedri a wasan da za su kara yau na La Liga da misalin ƙarfe 9, Hansi Flick ya ce sai dai idan ku za ku faɗa masa ya huta, domin ni ba zan iya ce masa ya zauna a benci ba. Ɗan wasa Ronald Araujo na gab da rattaba hannu kan sabon kwantiragi a ƙungiyar Barcelona. Sabon kwantiragin ɗan wasa Erling Haaland a ƙungiyar Manchester City na shekara 9.5 har zuwa shekarar 2034 kenan zai kasance mafi tsada da aka taɓa yi a ƙungiyar, kuma ɗaya daga cikin mafi girma a tarihin gasar Premier League baki ɗaya. Erling Haaland zai rinka samun kusan £550,000 a kowane mako bayan rattaba hannu kan wannan kwantiraginsa na shekara 9.5 a ƙungiyar Manchester City. L'Equipe ta bayyana cewa banda ƙungiyar Napoli, ƙungiyar Chelsea su ma suna matuƙar sha'awar ɗan wasa Alejandro Garnacho. Tsohon kocin ƙungiyar Manchester United wato Ole Gunnar ya zama sabon kocin ƙungiyar Besiktas har zuwa Yuni shekarar 2026. Ɗan wasa Eduardo Camavinga ya ji rauni a tsokar femoral biceps a kafarsa, kuma ana sa ran zai yi kusan makonni 3 yana jinya, kamar yadda Cope ta rawaito. Ɗan wasa David Alaba na iya samun mintuna a wasan da za su kara tare da ƙungiyar Las Palmas a gobe kenan, in ji rahoton Marca. Ɗan wasa Marcus Rashford yana kan gaba a jerin 'yan wasan da ƙungiyar Barcelona ke sha'awa, in ji rahoton Sport. Yanzu haka kuma yarjejeniya tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar AC Milan tana gab da rushewa. Marca ta rawaito cewa ƙungiyar Real Madrid za su shirya sabon tayi don ɗaukar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a wannan watan daga ƙungiyar Liverpool. Yarjejeniyar ƙarshe don ɗaukar ɗan wasa Umar Marmoush zuwa Manchester City za ta kai euro miliyan 80 kamar yadda aka tsara tun farko. Kuma ɗan wasan ya ma riga da yayi ban kwana da magoya bayan ƙungiyar Eintracht. Wannan shine ɗan wasa Destiny Kusiso, yaro mai shekara 9 daga La Masia, wadda ya zura ƙwallaye 84 a wasanni 22 kacal. Florentino Perez zai sake zama sabon shugaban ƙungiyar Real Madrid har zuwa shekarar 2029, in ji Fabrizio.